نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis da 2 ga watan 6 shekara ta 1402, ranar 4 ga watan 2 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya domin ci gaba ala manhaji ahli rubuta Dr. Ahmad Farid. Muna roƙon Allah ta'ala ya masa rahama ya saka masa da alkhairi. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 16. Darasi na nawa? Na 16. A darasin baya mun je bayani na babban malami wato shi Sayyid Qutb da ya rubuta a cikin wata muzakkira cewa limaza a adamuni. To wannan bayani da shi wannan malami ya yi ya kawo mana abubuwa guda biyar wanda su ne matakai na farko, abubuwa guda shida su ne matakai na farko wanda za a taka idan akwai wani abu da ake sa rai na akai gaci, to waɗannan su ne dalili. Na farko dai mu gane cewa al'umma ba tsaye take kan addini ba. Ana ganewa? Ko da magana ba daɗi, amma dai lallai al'umma ta yi nesa da karantarwar manzon Allah. Tsarin musulunci ta aje shi gefe. Idan ana so al'amura su kyau, sai an dawo kan addini, an daidaita akan karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka yarda da wannan tsari a matakin farko, to su za a fara aiki a kansu ana masu tarbiyya. Wanda bai hau wancan tsarin ba, to yi masa tarbiyya kamar zuba ruwa ne a bayan ƙwarya. Ai an gane, idan mutum zai zuba ruwa a bayan ƙwarya, ruwan zai taru. To wanda ba ya da tauhidi, to in mutum bai ginu akan tsari ya zo da shi ba, ko ka so ka mai tarbiyya ba zai tarbiyyantu ba, saboda ya riga ya harbu da rashin lafiya. Sannan mun ji cewa abu na uku kenan, wato ba a fara tsarin wata ƙungiya, ba a fara tsarin wata tafiya da ake sa ran ta yi aiki, to lallai sai an tabbatar 'ya'yan wannan tafiya kowa ya kai kolin koli wajen aƙida. An fahimta ai? Kolin koli wurin aƙida. Idan ba aƙida, to dai abin da ake tarar ruwa ne cikin kwando, ruwa ne ake tarba cikin kwando. Eh, kaga ko za a daɗe ana yi. Dole sai an samu 'ya'yan tafiyar suna da aƙida, irin aƙidar manzon Allah, irin aƙidar sahabbai. To da waɗannan ne za a yi aiki ke so a yi. Duk wanda ya waiwaya ya kallo sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka biyo bayansu, da kaga wani yana wani aiki sai ka ɗauka ma ba ɗan adam ba ne, tsantsan aƙida ce Baya tsoron komi, baya shakka komi, abin da ke gabansa kawai Allah. Ana ganewa? Aƙida. Wanda a yau littafan aƙida nawa ka karanta? Don wani da an yi maganan aƙida sai ice a ɗauko muƙarrarar tauhid. Tabbas aƙida ce, amma ta yara. Eh, ai dan yara aka yi, an tace ne, an tacen tace aka ce a koya ma yara. Idan kana so a zuba madara aƙida, ka nemi rubutun malamai akan aƙida, irin su at-tahawiyya, ana ganewa, da ire-irensu, irin su wasitiyya, al-aqidatul wasitiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. To nan kan zaka ga an zuba ruwan aƙida, irin su al-aqidatu tahawiyya, ga sunan da yawa, littafai na aƙida sosai. To sai mutum ya zama ya dahu da madara aƙida. Malam ya yi mana bayani a wannan gaba ta uku cewa sai mun gyara halaye da ɗabi'u ko? To yau za mu tashi gaba ta huɗu. Ana gani? Gaba ta huɗu, abin da ake so kafin a yunƙura sai an tanade shi. Na huɗu, laisatil mutalabatu bi iqamatin nizamil islamiyyi wa tahkimi shari'atil islamiyyati hiya nuqtatul bada'i. Malam ya ce ba wai abin nema ba a wajen tsaida tsarin musulunci. Ana ganewa? A wajen tsaida tsarin musulunci da yin shari'ar musulunci, to ba wai ana nema dole sai an fara da shari'a ba. Ina jin ba ku gane. Wato ba ita ba ce gaɓar farawa. Bai yiwuwa kawai a zo a ce a fara shari'a. Ana ganewa? Yau kawai mu fito kila ko da makamai ko da wani tsari mu ce dole sai an yi shari'a, kamar yadda 'yan Boko Haram suka yi. Wani ma bai san da su ba, bai san da wa'azinsu ba, bai san da kiransu ba, fitinarsu kawai ya sani. Ana ganewa? Rana tsaka aka ce su kuma waɗannan suwa kenan? Sai aka ce wasu mutane ne 'yan Boko Haram. Da ba kuna ganewa? A cikin jihar da suke ma da yawan mutane mafi yawa ba su ma san da zama su ba sai da suka tada fitina. Ashe ya nuna ma karantarwarsu ba ta je ko ina ba. Idan da shari'a suke so su yi kuma sun bi wannan tsarin, da ba su auka cikin kuskure ba. Malam yake cewa ba wai abin nema a wajen tsayi da tsarin musulunci ba da sanya shari'ar musulunci a matsayin ita ce dole farko ba. A'a, wannan ba shine dole sai an fara da shari'a ba, ba shi ba ne farko. Walakin na nuqtatal bada'i, gabar da ya kamata a fara da ita, hiya naqalul mujtama'ati zataha hukaman wa mahkumina an tariqi salifi ila al mafhumati sahiha. Ana gane maganar malam? Inda ya kamata a fara, idan mutum da gaske yake yana so ya kawo gyara, to ya ɗauko garin gaba ɗaya, shugabannin garin da mabiyan garin, ana ganewa, daga hanyar da ake da ta kuskure, ya ɗora su a hanya ingantatta. Na jama ku gane abinda malam yake faɗa. Duk wanda yake so ya kawo canji, duk wanda yake so ya kawo tsarin manzon Allah, abinda zai fara da shi canja shugabanni da canja mabiya, ya ɗauke su daga tunaninsu na jiya da shekaran jiya, ya ɗora su a tunani na yau ingantacce. Ana ganewa? Wato duk wanda yake so yanzu a yi gyara, tunda a Najeriya muke wannan magana, a nan Najeriya idan kana so ka kawo gyara, farko ka yi ƙoƙari ka canja gwamnoni da shugabannin ƙasa da sanatoci da sarakuna da manya. Ka yi ƙoƙari ka canja tunaninsu a ilmance. Yaya? Eh? To sannan da waɗanda ake shugabanta, domin da an yi magana sai mu fara aibata shugaban ƙasa, haka ne?
Mu fara aibata gwamnoni, mu fara aibata sarakuna da sauransu. Babu shakka shugabannin ƙasa mafiya yawan su azzalumai ne, wannan ba shakka. Gwamnoni mafiya yawan su azzalumai ne, wannan ba shakka. Sarakuna mafiya yawan su azzalumai ne, wannan ba shakka. Ana ganewa? Sun riga sun shiga hanyar zalunci da su ake yi, wannan ba mu da shakka akan wannan. Amma mu ɗin na ƙwarai ne? Tambaya ce. Mu ɗin na ƙwarai ne? Eh? A yau idan aka ce kana da gidan mai, sai aka ce mai ya tashi, wanda ka siyo da arha yau za ka canja kuɗinsa ka ninkin ba ninkin riba. Haka ne ko ba haka ba? Ba za ka bari ka sai da wannan a farashin da ba. Wannan ma kirki ne? Idan aka ce mai ya faɗi, an rage kuɗin mai, sai mutum ya ce shi ba zai rage ba sai ya sai da wanda yake da shi. Haka ne ko ba haka ba? Ana ganewa? To kuma lokacin da aka ce ya ɗaga, sai ka sai da mai arha a arha, in ka siyo sabo ka siyar a kuɗin da ka siyo. Haka ne ko ba haka ba? Shin ana haka ko ba a yi? 'Yan sanda masu tsayawa a hanya suna cin hanci suna zalunci, su ma daidai suke yi? Shugaban ƙasa ya sa su? Gwamna ya sa su? Alkali ya sa su? Ganin damansu ne ko? To shikenan. Abubuwan da muke wanda ba kyau ba zai kirgu ba. Yau idan aka ƙara kuɗin mai, masu mota haya za su ƙara kuɗi, ko da man ya sauko ba za su sauko ba. Kuna nan buhun siminti ya ƙara kusan 1,700. Haka kawai aka tambayi masu yin simintin suka ce su ba su ma san da wannan ƙarin ba. Zaluncin yana nan tsakanin 'yan kasuwa masu zagin shugaban ƙasa. Ana ganewa? 'Yan kasuwa masu zagin gwamnoni, 'yan kasuwa masu zagin sanatoci. Shin ko kuna fahimta? Ba wai ina magana akan waɗanda su suna sayan simintin su fasa su rage mudu biyu da haka su tada wani buhu. A siyo shinkafa a fasa a tada, a cire mudu biyu a tada wani buhu. Jama'a duk ba haka? Mutum ya siyo abin da bai da kyau ya sa shi a buhu mai kyau, ya ɗauko buhun ƙasar waje ya sa shinkafar Najeriya ya siyar. Shin ko kuna ganewa? Ma'aikata da aka ɗauka aiki, wani 11 rana yake zuwa yana karɓan kuɗin ƙarfe 8 zuwa 6. Shin kuna ganewa? Idan zan kawo wannan misalin ƙarshe sai gari ya waye mana anan. Kenan za a gane yadda shugabannin can suke cikin ƙazanta, mu ma fa ba daban ba ne. Kuna ganewa? To shi abinda malam yake bayani anan, in dai gyara ake so a yi, kuma gyaran kake so ka kawo ya kai mai da'awa, to dole sai an samu naƙalul mujtama'at, zamantakewan karan kanmu, hukaman wa mahkumin, masu mulki da waɗanda ake mulka, sai ka ɗauke su an tariƙis salifi, daga hanyar da ake da wadda ba daidai ba, an san ba daidai ba ne, ka ɗora su akan hanyar da take ingantatta. Wannan mataki na nawa kenan? Na farko. Wannan aikin Boko Haram sun yi shi? Eh? Wa ma ya san da su? Ai kamata ya su zo su samu jama'a, eh muna da wata manufa da wani tallan addini kunji kunji, ko ba haka ba? Inda ba 'yan kwangila ba ne, Allah ne gabansu, da haka za su yi. Eh? Ko mu ayat jihadi banda mu? Eh? Ba hadda mu ba? Ko mu ba musulmi ba ne? To me yasa suke haɗa mu da kafirai suna yi mana kuɗin goro? Ashe kenan ya nuna maka ba addini ba ne gabansu. Shin kun fahimta jama'a? To mu je wannan ka'ida ta farko. Yanzu wannan aikin ɗan ƙarami ne? Canja shugabanni da mabiya ƙaramin magana ce? Eh? Idan kai ba a jin wa'azinka, akwai wanda manya suna jin wa'azinsu. Inda da gaske suke suna son canja su, sai su canja su. Yau an kira ka tafsiri gidan shugaban ƙasa ko masallacin gidan shugaban ƙasa, ka ji tsoron Allah ka faɗa mar gaskiya. Yanda yake rufa maka asiri yana baka na kokon safe, Kai ma ka rufa mara asiri, ka raba shi da jahilci, ka raba shi da shirka. Kar ka gaya mara abin da yake son ji, ka gaya mara abin da ya dace ya ji, kuma ba sai ka zage shi ba. Ba zagi, ba cin mutunci. Ana ganewa? Zagi da cin mutunci ba shine wa'azi ba. Gaya mar gaskiya. Yau da gobe zai dawo ya tsaya kan gaskiya kuma ya gaskiya, kuma zai gode maka. Amma da farko ba zai ji daɗinka ba. To kaji. So don haka yake cewa idan wannan ya samu, wa takwinu qa'idatin in lam tashmal al-mujtama'a kullahu fa ala al-aqalli tashmalu anasira wa qita'atin tamliku at-tawjiha wa at-ta'thira fi ittijahi al-mujtama'i kullihi, fi ittijahi al-mujtama'i kullihi. Abinda mala yake magana, idan wancan matsala an gyara shugabanni, an gyara waɗanda ake shugabanta, to yanzu sai a haifar da wata ƙa'ida, wata cibiya. Ai kun san cibiya ko sai an ce senta? Yawa yaran naku kenan ai. Eh, samar da wata senta wanda wannan santa idan ba ta ɗauki kowa yana da hannu a santan ba, duk mutanen gari, malam ya ce alal aƙalli tashmalu anasira, ta tattaro wasu jagorori, wasu fitattu, ana ganewa, wa qita'atin, da wasu yankuna wanda tamliku taujiha wa ta'thira, waɗanda sun mallaki nunarwa da kuma yin tasiri a gari. Ina jin magana nan da wuya an gane ta. Ku lura, yanzu ga mutane an riga an nuna musu Allah da girman Allah, sun yadda za su bi Allah. Sai a ɗebo su gaba ɗaya a zo da su masallaci ko wata santa wanda kowa yana bi ne ga wannan santa. Ana ganewa? Kun san babu abin da ya kai masallaci a wurin manzon Allah. Matafiyi ne fa, bai isa inda zai je ba tukun, yana kan hanya, amma ya tsaya ya gina masallaci. Ana ganewa? Masallaci shine kotun manzan Allah. Masallaci shine makarantar manzan Allah. Masallaci shine komi na manzan Allah. To a samar da wani masallaci wanda zai zama santa, wanda wannan santa ta tattaro kowa yana wurin. Ana ganewa? Kowa na da wakilci. Shine ya ce tashmalu anasira, aƙalla ta ƙunso wato aljami'a, kowa da kowa a gari. Yanzu misali nan meye sunan shi inda muke? Ba Garki ba? Idan aka yi wa mutane wa'azi, aka nuna musu girman aikin da ake so a yi, al'umma ta yadda cewa za ta yi wannan aiki, sai a ce to mun ware santa guda ɗaya. Misali a ce masallacin gidan hakimi. Ana ganewa? Wannan ita ce santar da za ta haɗa kowane irin musulmi. Ana ganewa? Akan wannan manufa da ake da ita. Kowa yana da masallacin unguwarsu, amma santa babba wanda duk abin da take isarwa na saƙo da umarni da zai fito a can shine umarni wanda ba umarni sama da shi. Ana ganewa? Idan aka samar da wannan cibiya, ta tattaro duk wani wanda yake da alaƙa da wannan wurin. Jama'a, kun fahimci wannan? Ta tattaro kowa da kowa. Idan ko ba a samu nasara ba na tattaro kowa da kowa, malam ya ce alal aƙalli a samu wakilci nawa? Na anasira, jagorori da waɗanda suke fuska. Yanzu idan aka ce an ɗauki limaman masallacin nan da kwamitin masallacin nan an tafi da su waccan santa, an ɗauko limaman can da kuma jagororin wurin an taho da su wannan santa, ashe abin da ke gudana a can ba zai faku daga wannan masallacin ba. Ana ganewa? Masallacin ya san abin da ke gudana can, can ma ya san abin da ke gudana a cibiyar can, ma ya san abin da ke gudana. Idan aka ba da umarni guda ɗaya a can, to sai umarnin ya zo nan, sai ya je can, sai ya je ko'ina. Shin kuna ganewa? Wannan shine aikin da malam yake magana a yi. Alal aƙalli a ce akwai wata cibiya guda ɗaya a nan Garki wanda ta ƙunso kowa da kowa.
Wanda yake da manufa guda ɗaya, musulunci ya samu nasara, tare da kau da kai daga 'yan ƙananan bambance-bambance wanda ba su rusa aƙida ba, 'yan ƙananan bambance-bambance wanda ba su taɓa aƙida ba. Kowa yana bi ga wannan santa, yana karɓar umarni daga wannan santa a ƙarƙashin jagoranci guda ɗaya. Shine maganar da malam yake yi. Za mu iya haka? Eh? To dai ƙa'ida kenan. Wannan ita ce ƙa'ida. Idan ba a samu dama kowa ya shigo ba, a samu wakilci na jagorori. Waɗanne irin jagorori? Waɗanda waƙita'at da wani yanki na jama'a wanda tamliku taujiha wa ta'asira, wanda suna da ikon su fuskantar da jama'a inda suke so da kuma tasiri kan jama'a. Wannan masallacin babu wanda ya fi limamai tasiri, haka ne? Ba wanda ya fi kwamiti tasiri, haka ne? Babu wanda ya fi dattijai tasiri da sauran jagoranci. A samu wannan jagororin suna tare da waccan tafiyar, ko da zaman ba a yi da mutanen masallacin gaba ɗaya, amma dai jagororin suna tare da waccan tafiyar. Ina fayin misali ne fa, ba wai ina cewa dole sai kun tashi kun tafi wani wuri ba. Allah ya sa a fahimta, kar wani ya ce na ce a bar masallacin nan. Yawwa, eh, ka san wato wani ba wai bai fahimta ba ne, zuciyar ce ba ta da kyau. Ana ganewa? Duk da wannan mu baya damu mu, ka je kai ta yi, amma dai kar ka je kai misleading wasu mutane, ka ainihin batar da wasu. Ana gaya maka yadda za a samu nasara ne, yadda za a yi nasara. Shi yasa tarihi ke da muhimmanci, ka karanta tarihi suka ci nasara. Wani lokacin ma sai an hada da mutum an san cewa barawo ne, wani an san ɗan giya ne. Ƙwarai kuwa, ka je ka kan Kadisiya, ya aka ƙare da wani ɗan giya, kala 80 an mai an gaji, 40 an mai an gaji, ya daina shan giya ba. A filin yaƙi gashi kuma barde mayaƙi ne, a filin yaƙin ma ya sha giya yana tangaɗi. Sa'ad Ibnu Abi Waqqas mai yadda ya ce a zane shi, a je a ɗaure shi a gida. Aka gashi ana buƙatar sojoji, yaƙi ne mai wato mai tashin hankali, kuma aka zane shi, aka je aka ɗaure shi. Ai ana fara yaƙi da ya ji haniniyar dawaki suna karo, ya ji takobi kacacam kacacam, sai fara roƙon matar kwamanda don girman Allah ta taimaka ta kwanci shi. Ya yi mata alkawari in ya dawo da rai zai dawo ta ɗaure shi, idan kuma ya yi shahada dama an huta da shi. Wannan fa mashayi ne fa, amma ya yarda cewa shi mabiyin Annabi Muhammadu ne, kuma zai yi aiki a gina addini. Kawai ka zo da zafin kai ka kori mutane, ana so a akwai aikin da sai ka nemi kowa. Allah ana kwanci, ba sai na kawo sunansa ba, ana kwance ya ce yana neman alfarma a taimaka mai da dokin mai gida. Kaga alfarma ta zama biyu, idan ma zai samu takobin mai gida yana so. Sa'ad Ibnu Abi Waqas yana zaune yana kallon kin kwamanda yin, yana kallon inda matsala take yana gyarawa. Ana ce wancan kai takobin ma ina ganin nawa ne. Akai bai ba da gudunmuwa ba. To kai ka ce kada tafi da mutum dan yana shan. Da kai da Sa'ad Ibnu Abi Waqas wa yafi fahimta addini? Eh? Da malam mutane in ba su akwai aikin da za a yi tare, akwai aikin da ba za a yi tare ba. Kuna ganewa? Idan ban fahimci wannan ba za mu daɗe muna wahala. Akwai aikin da za a iya yi tare, akwai aikin da ba za a iya tare ba. Me yasa lokacin hajji ake aiki yan agajin ɗariƙa da na izala ba sa aiki tare?
Ba a samun nasara. An zauna, wani zai ce misali wannan jakar da na ɗauka jaka ce ɗariƙiya, wannan izaliya. Ana haka, ba aikin lada ba ne, kowa yake yi kuma a samu nasara. Ya jama'a, yanzu wannan aikin da aka haɗa kai aka yi, me laifi dan an haɗa kai an yi taimako? Idan an je makabarta an yi aiki tare, me laifi? Misalai suna nan da yawa wanda zai gwada maka muna iya yin aiki a wasu wurare. Amma da an sa farin kyalle sai mu ce a'a, ba mu ciki. An fahimta ai? In ka gamu da farin kyalle to kabari za mu. Eh, ba mu ciki. Jama'a, mun fahimta? To shi abin da mala yake magana, idan al'umma an yi nasara, an gyara shugabanni da waɗanda ake shugabanta, to alal aƙalli abin da ake so a kafa wata cibiya wanda za ta tattaro kowa da kowa a wannan gari, a wannan society. Idan ba a samu ba, fa alal aƙalli a samu jagororin suna bi ga wannan tafiya, wanda jagororin da suna da tasiri da kuma ikon juyar da al'umma. Misali, idan wancan cibiya ta ce hayya alal jihad, to nan gurin ba wanda zai ce a'a, domin dama ya san maganar. Ana ganewa? Ba mu duka muke zuwa ba, shugabanninmu ne kadai suke zuwa, amma suna mana bayanin abin da ake ciki. Ran da wancan cibiya ta yi wani irin makokon kira cewa za a yi wani irin gini, kowa ya zo da ƙarfin jikinsa, to sai mu ce mai sami'ina wa ata'ana, sai a ga mun tafi. To wannan yana daga cikin matakan cin nasara. To shine mala yake cewa wato ko tamliku taujiha ko at-ta'thira fi ittijahi al-mujtama'i kullihi ila ar-ragabati wal amali ala iqamati an-nizam al-islami. Ya zamanto cewa jagororin nan suna da tasirin da za su karkatar da mutane zuwa ga musulunci da kuma kwaɗayin yin aiki don tsaida gwamnatin musulunci, kwaɗayi na a yi aiki don cimma gwamnatin musulunci. Ana ganewa? A yanzu babu wanda zai yaƙe mu. A yanzu idan za ka yi ta sallah awa 24, kai ka zauna masallaci yadda ka san wannan ginshikin, ai ka gan shi ko ba ginshiki ba ne wannan? Ko da yaushe ba nan yake ba, bai zuwa ko ina. To inda za ka zama haka, haka kake sallah baka zuwa ko ina, bature baka ba shi haushi, ba yahude baka ba shi haushi. Amma ran da ka ce za ka yi tsarin Allah, za ka yi shari'ar musulunci, wallahi sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Zai yaƙe ka da ƙwaƙwalwa, zai yaƙe ka da makami, zai yaƙe ka da harshe, zai yaƙe ka da duk abin da zai yaƙe ka da shi. Ana ganewa? Zai yaƙe ka sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Saboda sun san cewa sallar ba ita ba ce abin da ake nema in tafiya ta tafi, a'a, tsai da tsarin musulunci. Tun a Makka ba a sallah. Me yasa aka ce annabi ya hijira? Saboda ya matsa inda zai samu dama ya kafa tsarin musulunci da gwamnatin musulunci. Idan mutane tsarin musulunci da gwamnatin musulunci, nan ne za su yi ƙarfin suke iya zuwa su gagari wanda ya gagara. Ai kaga da ya koma Madina, shekarar sanawa, shekara ta 10 ko shekara ta 9, annabi ya zo ya ƙwace ina? Ya ƙwace Makka, ya ƙwace Da'ifa. Wuraren da ya je inda aka jefe shi har jini ya cika masa, sai ga shi yau annabi ya dawo shi ke faɗa a ji a garin. Idan ya ce yau kada wanda ya fito gidansa ba wanda. Ana fahimta jama'a? Ashe akwai mahimmanci ku kafa mai gwamnati, gwamnatin musulunci. Wannan abin kar ka yadda ya bar zuciyarka. Shekara ai wannan ba zai yiwu ba, ana da ya faɗa ne. A'a, a wajen ka ne ba zai yiwu ba tunda baka yi imani da shi ba. Mu ko muna sa ran ma kafin mu mutu ma an kafa gwamnatin musulunci, shine sa rai. Idan ko ba mu samu gani ba, to mu zama mu ne digon ɗan ba. Waɗanda suka kafa sun san cewa mu muka fara aikin, sa bi mu da addu'a. To kaji yanzu haka wannan magana kawai da aka yi, wani yana nan ya tsure da tsoro. To in ana faɗin haka, a dole mu faɗa haka domin addinin mu ne. Yan demokaradiyya ba mu imani da ku ba, kuma muna nan da niyyar rushe ku da izinin Allah, amma a hankali. Eh, a hankali, amma ba mu imani da ku ba, muna niyyar rushe ku a hankali. Ana nan tafiya za ta tafi, tafiya tana tafiya.
Tafiya tana tafiya, za a kai lokacin kujerar nan tenuwa ka ta kare daga yau. To kaji malam yake cewa wata hakimin shari'atul islamiyya, waɗanda suka yadda suna da kwaɗayi za a yi aiki tukuru wajen tsaye da tsarin musulunci da kuma yin hukunci da shari'ar musulunci. Wannan gaba ta nawa kenan? Gaba ta huɗu. Sai gaba ta biyar. Dama gaɓoɓi guda nawa? Eh, guda shida. Gaba ta biyar, malam ya ce wa bitali, idan waɗancan huɗu sun samu, to daga nan la yakunu lutin nizamil islami. To ku sani kuma ba za a samu dama a kai ga tsayi da gwamnatin musulunci ba, wata hakimin shari'atul islamiyya, ba za a samu dama a yi shari'ar musulunci ba an ɗariƙin kilabin fil hukumi, ta hanyar juyin mulki. Lajin ba ku gane ba, ba ku taɓa jin juyin mulki ba? Yaran naku ku kuke jako ku ko ku ku. Ba ke cewa ba ca ku a ai wato kai daga jan abun ka san mugun abu ne. Eh, ai kaga koda a demokaradiyyance, wallahi tun daga tuntsurar da gwamnatin su Sardauna muka shiga bala'i. Eh, duk mai shekaru zai gaya maka, mu ba gaibu muka sani ba, amma abin da ake cewa wato ka kalli a ce maka sai shekaru kaɗan, ina jin ba da ɗaya ko aka je aka gyara gidan Tafawa Balewa, gidan ƙasa ne, ba abin da ya sata, ba abin da ya aji. Me a zuciyarsa? Ƙasar ce a zuciyarsa. Bai taɓa zuwa Ingila ba, ba rawani, boko bai canja, a shi boko bai lalata demokaradiyya su ba da tarbiyyar iyayensa. Sardauna ga mulki ga da'awa. Kama bai kama da wasu mutane, amma kiwon mu ne. Na zama gane wanda wannan aya ce mu gare mu. Eh, ce ba su ƙaunarka. Hatta Shek Gumi, wannan arnan da ya ji mulki ya so ya ci mutuncin malam. Allah dai ya sa malam ne ka karanta addinin ne ake so a yi wani jama'a. Sai ka tsaya takara kai ma a zaɓe ka in na ƙwarai ne kai. Gara jiya da me kuma da sun yunkura za su yi, ko ba haka aka ta yi ba? Mu dai ba mu da shekaru, amma ga dattijai. Yawa, da zaran mutum ya zo da nufin abun kirki sai a tuntsurar da shi. To wannan tuntsurarwar ba haka nan ba ce. Ana ganewa? Babu wani mutum da zai iya yin juyin mulki baya da goyon bayan wasu. Eh, nan kusa dai kun ga juyin mulkin da aka yi a Misira, wanda ya ɗauko ya kawo ya mai shugaban sojoji, da aka ga mutanen nan musulunci ne a gabansu, idan suka daɗe suka yi ƙarfi, to wannan tsakanin Isra'ila ta shiga uku. Eh, sai aka ce to ka je ka cire shi, muna goyon bayan ka. Ai kaga saboda munafunci ƙungiyar Afirka bata yaƙe shi ba da ya juyin mulki, ko ba haka ba?
Ƙungiyar Afirka, me ake cewa? ECOWAS. Eh? AU. Ba ta yaƙe shi ba. AU, kai kaji wai AU ba ta yaƙe shi ba. Amma juyin mulki da aka yi a irin su Mali da sauran ba su shiga ba. Akwai inda ma suka kwato mulkin suka maida mai mulkin. Shin wannan ba zaɓe aka yi ba? Matsalarsa kawai, wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi. Matsalarsu, laifinsu, sun jingina kan sun ce Ikhwanul Muslimina. Da ba su ce musulmina ba, da suna mulkin su. To su ma me kai suka ce musulmina? Ana ganewa ai. Da ba su ce musulmina ba, da suna zaune lafiya. Da ba su nuna za su yi musulunci da adalci ba, da suna nan. Wanda ya ji mulkin nan ba har yanzu shi ba ne. Ana ganewa jama'a? Ba abin da aka yi, kawai asbabu aka nema. Idan da an samu goyon baya, shugaban ƙasanmu na yanzu shi ma da ba labarinsa. Wannan 'yan da da kake gani, Turawa suna nan sun yi lamo, akwai matakin da suke jira a kai su shigo. Ni dai ban san abin da zan wa al'umma. Kowa ya je ya karanta makircin Yahudu ɗin nan, saboda ana magana za ka ga abin da ake gaya maka. Kai ko mutane ɗan tawaye an tsunto mutum yana yawo da pant, amma wani ya ce ku kawo account, ya zuba musu miliyan 5. Kai ka san akwai magana. Eh, wani fa da pant ya fito, ɗan diras. Ka dai san wannan 'yan iskan gari ne. Eh, ko ba haka ba? Mutanen banza ne. Ko ƙasa aka ba su, sai dai su kai ta gidan kiɗa da gidan rawa. Ita ko ƙasar ba kowa ba ne iskanci. Niyya shine a kifar da gwamnatin, rigima ta tashi, sai a amfani da wani soja a ce ku karɓi mulkin, muna goyon bayan ku. To gaskiya sakamakon yunwa da talauci da wahala da fada da rashin zaman lafiya an yi juyin mulki. Don haka yanzu mu dai a matsayinmu na Turawa muna cewa dai a zauna lafiya, a dai sasanta dai. Alhali su suka ce a yi. Ana ganewa? Tunda wanda yake yi ba nasu ba ne. To shi kuma abin bakin cikin, shi kuma waɗanda suke yin a yanzu, to dai ba abin da suke wa musuluncin. Dan musuluncin aka zaɓe su, amma ba abin da musulunci yake amfana. Sai ka ji irinta. Saboda mai kar a ce su musulmai ne. Ai an san da kai, kifi na ganin ka. An san da kai. Abin da mala yake faɗa a nan, duk mai so ya kafa shari'ar musulunci to ya kiyaye juyin mulki. Gwamnatin musulunci ba ta kafuwa an ɗariƙin kilabin fil hukumi, hanyar da za a yi juyin mulki ya ji min a'ala, wanda za a fara daga sama, a ce kawai kai amfani da ƙarfin soja ka ƙwace mulki. Allahu akbar jama'a, daga yau shari'a, na mai da ƙasar nan shari'a. Za ka yi kai kaɗai. Ana ganewa? Kai kaɗai za ka yi ta. So ake ka karantar da al'umma su gamsu, su zo su ce yau babu abin da muke buƙata sai littafin Allah, yau ba abin da muke buƙata sai shari'ar Allah. Ka karantar da manya su gamsu, su zo su yi zama su ce kai jama'a, lokaci yayi da za mu bi Allah, mu mai da Alƙur'ani shine tsarin ƙasar nan. Wannan littafi constitution mu jefa shi dustbin. Ana ganewa? Littafin constitution a jefa shi dustbin. Ku kaji ce wai ana taken Najeriya, sai kowa ya miƙe tsaye. Bautar gunki sak ce taken Najeriya ke ce kowa ya miƙe. Allah ta'ala shiryatar da mu. Ba a kafa gwamnati ta hanyar juyin mulki, walakin ya ji wa an ɗariƙi taghayyirin fi tasawwurati kullahu. Gyara yana zuwa hanyar, wato ta hanyar canja tunanin gari gaba ɗaya. Canja me? Tunanin gari. Da ana so a ci nasara, sai a yi amfani da wane ne abin nan, information agency ne, wane ne? A'a, inda ake wayar da kai, orientation agency. To ka gani turawa, yawwa, orientation agency ɗin nan Cibiya ce da aka yi don wayar da kan mutane, kuma duk shekarar da ake budget sai an ware mata ɗumbin kuɗi. Idan ana so ku fahimci mahimmancin allurar corona, to da wannan cibiya za a yi amfani. Ana ganewa, domin an ce orientation agency. Idan ana so ku fahimci mahimmancin tsarin iyali, ka haifi 'ya'ya uku kacal, da wannan wurin za a yi amfani don a wayar da kai. In ana so ka fahimci mahimmancin ciwo kaza ba kyau, ciwo kaza, da wannan wurin ake amfani. Wato cibiya ce da ake ware kuɗi don wayar da 'yan ƙasa. Shin kuna ganewa? Amma fa har yanzu sun ƙi wayewa. Amma dai aikin dai abin cewa a nan jama'a, idan al'amuran ƙasa sai a ce ana son a yi taron limamai da malamai da ƙungiyoyin addinai, ba haka ake yi ba? To yanzu dai ku je ku wayar da jama'a ku akan allurar ku. Kwarai kuwa, wa ake kira a mai wannan bayanin? Saboda ma a yi wa malaman maraba da sun zauna, kowa sai a aje mai 'yan butar ruwa a gaban shi da ɗan wani ci, kuma a ɗaɗɗauke su hoto. Gobe jarida ta fito cewa duk malaman nan sun yadda a yi allura. Ina ta ku fahimta ba. Eh? To ai ba mai iya zuwa ya karyata. Ko in ya biyo ta gidan rediyon, dama nasu ne gidan rediyon. Da ya zo ya karyata an ɗauka, na mala sai ya gama magana, to dai ba za a sa ba. Kaga wahala. Shi kuna fahimta? Nasu ne. Ya kamata mutum ya sa abin da yake yi. To idan aka yi wannan, yanzu an shigo da malamai ko ba shigo da su ba? To ya kamata duk wanda yake aiki orientation agency yana da albashi. Malamai masu wayar da kan mutane su ma suna da mai? To sai ba a yi musu wasu. Ma inda ana son gyara tun daga primary school ko da addini cikin tsarin, cikin curriculum da komai. Tsoron Allah shi kadai ne magani. Ana ganewa? Wannan abin da kuka ga yana kashe-kashen mutane da kidnapping, wallahi rashin tsoron Allah ne, ba talauci ba ne. Ba talauci ba, tsoron Allah ne babu. Tunda inda talauci ne, wanda ya karɓi miliyan 10, ina ga ai ya dan samu sauƙi, sai a ga ya bari. To lokacin mai business ya fara daga ran nan. Rashin tsoron Allah. Eh? Duk wanda ya saurari shugaban 'yan ta'addan nan na Zamfara da bayanan da yake yi, kai ka san akwai matsala. Nufin jama'a da manya-manyan bindigu, bindiga harbo jirgi, manya-manyan makamai. Ba fa sun yi wannan ba ne don su kare la ilaha illallahu. A'a, ba ma ruwansu da ita. Su sallah ma ba yi suke ba. Eh? Tasu tafiya daban. Bayanan da yake yi, to dai na huɗu ban mala. Ai kaga an ce barayi daga Zamfara suke, ko ba kamala ya faɗa ba huɗu ba? Barayi da kake ga wurare daga ina suke? Daga Zamfara. Wannan magana da ya faɗa, wasu abun bai musu daɗi ba, cewa mafi yawan barayin wurare 'yan Zamfara ne. Shin ba a zo an kama irin waɗannan barayin ba a Kano? 'Yan Zamfara ne suka kama gida a Kano hada mace a cikinsu. Idan sun kama mutum daga Zamfara za su kai shi Kano, sai an ba su kuɗi a sake shi. Ba a yi ba? Ba a gani a kafafen watsa labarai ba? To idan aka ci gaba haka za ka samu abu. Waɗannan mutanen da kake gani babu abin da zai canja su sai imani. Yadda kaga su Abu Dharr Gifari ba 'yan fashi ba ne, ba ɗaya ba garin 'yan fashi ba ne, musulunci bai canja su ba. To wannan musulunci ya ce, Allah ta'ala ji kansa, ya ce babu abin da zai gyara ƙarshen wannan al'umma sai abin da ya gyara mai. In dai ba musuluncin nan aka ya gyara zukata ba, duk wani dubara da za a kawo, malam, yaran da ke tasowa yanzu, da kaga yaro ya yanke ka naira 50, ya yanke ka naira 100, san wannan yaron ya zama minista an shiga uku. Ba ne fa?
Tasowanmu nan ba mu san iyayenmu su aike mu cuce su ba. Duk yaron da ya ha'inci uban shi, uban kowa ma zai ha'inta. Kuna ganewa? Wannan ba bala'i ba ne? To ka aiki yaro siyo maganin sauro ka gani. Eh? Sai abin da ya yiwu a aiki yaro da kuɗi ya kai islamiyya ya kashe. Nawa aka yi? Malami ya ce ba a kawo kuɗi ba, uba ya ce ya ba da. A aiki yaro biya school fees na ya kashe. Shin wai me yasa mutane suke kyamar addini? Shi fa addini ba illa ba ce, abu ne da ya zo ya gyara zukata. Idan ko kun ce illa ne, idan al'amura sun lalace ku daina cewa mu yi kunuti, ku daina cewa mu yi addu'a, ba ruwanku da shi, to ba ruwanku da shi, ku je mu ga inda zai bullar da ku. Yanzu ba malamin addini ba ne ya taro 'yan ta'addan yake tattaunawa da su, cewa yake yanzu ma dan malami ne ya kira mu muka zo, amma duk kira mu ya kira mu ya mana. Abin da yake magana ɗan ta'addan nan a ba su kuɗi, an musu alƙawura gwamnati bata cika ba. A'a, babu inda musulunci ya ce kai sulhu da ɗan ta'adda, ba wurin. Yana da ku fahimta ba. Ma jaza'ul ladina wa yas'auna dan sai ce me an yuqattalu, sai me aw yusallabu, ko me aw tu wa lahum fil akhirati. Hukuncin Allah kai ma kawo naka miji. Eh? A gwada na Allah shekara ɗaya. Ana ganewa ai. Waɗannan 'yan ta'adda su ne Allah ya ce famani itada alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Sai ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Ku bari a shigo muku da shirka, shi yafi tsanani akan a shigo muku da kisa da shigo shirka. Ko wannan ba aya bace? A wai da an yi maganar mutuwa sai ga mutum yana tsoro, saboda Allah ya ce in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjuna. Waɗannan da suka samu gingiman makamai, abu guda uku kawai muke buƙata a yi maganinsu. Bari farko shi ne tunkara waɗannan maɓannata sai gaskiya. Eh? Mutumin da zai kama mace gaban ‘ya'yanta ya mata fyaɗe, ya kama ɗiya gaban ubanta ya mata fyaɗe, ya kama mata gaban mijinta ya mata fyaɗe, ba mai iya tunkara wannan ɗan ta'adda sai mai imani, sai mai imanin gaske. Ɗaya kenan. Na biyu, horar da mutane akan faɗa kamar yadda waɗancan suka samu horo akan faɗa. Abu na uku, makami. Ana ganewa? Idan aka samu waɗannan abubuwa za a kawo ƙarshe. Ba fata nake ba wannan maganar da ake yi a yanzu ta tattaunawa, matuƙar ba kuɗi za a ba malam ya ba su ba, tunda kuɗi suke nema. In dai ba kuɗi aka ba shi ya ba su ba, matsalar ba ta wucewa. Ai 'yan duniya ne, koko jihadi suke na imani, ko haram da suka ce suna jihadin imani bata bayyana cewa barayi ba ne, ba su fasa wurare sun ɗebi dukiya ba, ba su yi satan mata ba, ba su yi satan abinci ba. Ta bayyana kuɗi suke nema. Ina suke samun daloli? Neman kuɗi salo-salo ne. Kenan me ake so mu fahimta? Magana ta saboda Allah, in dai kana so a gyaru, malam ya kawo magana a nan ya ce in dai gyara ake nema an ɗariƙi taghayyiri tasawwuratin fil mujtama'i kullihi, sai dai a canja tunanin gari, a gyara zukatan mutane, a yi aiki, a yi da'awa, a karantar, a canja tunani. Yanzu idan aka ce misali malamin da ke zuwa ya tattauna da 'yan ta'adda ya yi nasara wajen canja tunaninsu daga san duniya, to wannan kan an samu, kaga ai maganar malam ta zo ko canja tunanin gari gaba ɗaya. Amma in ba gari ka canja tunanin shi ba, Ko da ka yi juyin mulki ka zama shugaban ƙasa, ka ce abu Allah, ba za a bi ba. Lokacin da wannan shugaban ƙasan yana gwamna, kila ko ka ce ba mu da wani, yana shugaban ƙasa ko na soja, ko ka ce ba a ce ba a haife mu ba, ko raba musan me ke tafiya ba sosai. Zahiri ya tabbatar da tarihi ya nuna cewa al'umma a lokacin zaginsa suke, suna masa kunuti. Haka ne? Saboda ya ce a yi yaƙi da rashin, kila ma bai santa ba. Eh, shari'a ba, kila ma ita yake yi bai ma santa, bai san ita yake yi ba. Amma ya ce a yi yaƙi da rashin ɗa'a, bi ma'ana ba a son 'yan iska a gari. Shi da magana ba. A lokacin ba a yaƙi da rashin ɗa'a ba, masu ɓoye abinci sai ya tsada, yanzu ba su ke gasa mana. Ai su ne marasa ɗa'a da yake magana, ko baka gane ba? Eh, masu ƙin zuwa aiki da wuri, marasa ɗa'a, su ake magana. Likitan da zai karɓi albashi a nan ya ƙi aiki zai buɗe asibitinsa, mara ɗa'a, ai shi ake magana. An gane ai? Malami da zai yi ƙarya, ya yi abin da ya ga dama, ya ce ya san gaibu, ya yi cuwa-cuwa, ya ɗora mutane akan shirka, su ne marasa ɗa'a. Kai, duk wanda yake da wata hanya ta cuta da rashin adalci a ƙasa, lokacin shi baya jin daɗi. Wannan mugu ne, ya kawo yunwa, ya kawo fitina, Allah ka kau da shi. Da ya kau da shi fa, sai gashi wata rana ana ya Allah ka dawo da shi. Ko ba yi ba? Ba a ce ya Allah ka dawo da shi ba? Har azumi an yi Allah ya dawo da shi, har da sadaka, yanka ma an yi. Kenan mu ne ba mu gyaru ba, ba mu son gyara. Dole sai an canja tunaninmu. Inda lokacin tunaninmu yana da kyau, sai mu yadda wannan abin da ya kawo, ko mun zafin shi mu karɓa, wata rana za mu ga alherinsa. Malam ya ce in dai gyara ake nema, ba ta hanyar juyin mulki ba. Kenan mu musulmi daga nan za mu gane a tarbiyya mu ba 'yan juyin mulki ba ne. Ko da ɗayan mu ya shiga soja wata rana ko ɗan sanda, kada ka yadda a haɗu da kai a juyin mulki. Juyin mulki baya kawo alheri. Duk juyin mulkin da aka yi sai ya taho da sharri. Wani juyin mulki ka san an yi lami lafiya? Kowane, ko dai a kau da mutumin kirki a banza, ko a kashe mutanen kirki, ko a kashe, dole dai sai an zub da jini ko an samu matsala. Juyin mulki baya da alaka da musulunci ko ta nesa ko ta kusa. Idan an canja tunanin mutane, au majamu'atin kafiya, ko a samu wani taron jama'a wanda sun isa fil mujtama ko litawjihil mujtama kullihi, wanda suna iya juyar da garin. Misali, in ba za ka iya canja Najeriya ba, ka nemi waɗanda suke da faɗa a ji a Najeriya ka canja su, su kuma su canja saura. Eh, akwai mutumin da in ya shiga layi duka jama'arsa za su bi ka. Idan ba ku gane ba, muku misalin siyasa dan za a fi gane shi. Akwai wani can a yammacin kuɗin Najeriya da ya dawo wannan tafiyar tamu, sai mutanen shi ma suka zo suka bi. Ko kun gane magana da nake yi? Ko sai na filla filla? To irin waɗannan da suke ji suna iya juyar da al'ummarsu, sai su gyaru, sai su ƙoƙari su gyara jama'a su, an samu sauƙi. Ana ganewa? Duk wannan cece ku ce da kuke gani, ana cewa Fulani, ana cewa kaza, akwai mutanen da in aka kama su, aka zauna da su ko aka fiskantar da su, suka gane, suka ce an bari, to an bari. Suna nan kuma. To sai dai su sun fi so a ci gaba don su ci gaba da cin abinci. Ka san shi mai cin abinci wato matsala ne. Duk wanda yake abinci ne gabansa to matsala ne. Don haka a samu wata majamu'a kafiya don a juyar da tafiyar gari. Wa fi qiyamihi, wajen halayen mutanen garin, qiyam ɗabi'u, wa akhlaqihi da halaye, waltizamihi bil Islami, a tirsasa al'umma su bi musulunci, su tsaye da sallah, su yi zakka, duk wani abin da Allah ya ce suna tsarewa, da yin aure, da yin watsi da gaurantaka da tazurantaka. Ai kaga yanzu Turawa sun sanya mana gaurantaka da tazurantaka, suna nuna maka ba illa ba ne. Yau an samu ci gaba a ƙasashen Turai, ci gaban mai ginan rijiya. Yanzu sun daina aure ma, mutum sai ya yi hayar mace ta haifa mai 'ya'ya biyu uku, shikenan ta kama gaban ta, ya kama gabansa. Shi yasa addinin Shi'a haka za ka yana bullowa, duk iri ɗaya ne.
Mutum ya hayan mata ta haifa mai 'ya'ya biyu uku, shikenan. Sai yaro ya tashi, ina maman shi? Ce, oh, ban san inda take ba, ta kama gabanta, na kama nawa, kai ne ɗana, ni ne babanka. Ato kaga ko a musulunci ana so mutum ya san zuri'ar gidan mahaifinsa, zuri'ar gidan mahaifiyarsa, daga ina mahaifiyarsa ta fito, daga ina mahaifinsa ya fito. Wannan yana da muhimmanci ga ɗa. To amma sun fara kawo mana me yanzu a ga mutum ya shekara 50 bai aure ba, wai yana planning. Duka su ne fa da wannan. Ba haka nan ba ne, manufa ce. Ai kaga wani ɗan bidiyo na nan, wata 'yarsu ta musu wankin babban bargo. Ban san ko kun kalla ba. Tambaya ta ce tana yi, idan kowa ya auri mata ɗaya tak, ya za a yi da sauran matan? Tsarin da Allah ya kawo shi ne mafita. Hatta Saudiya yanzu wallahi game da aure suna cikin masifa, saboda ba kowa ya isa ya mata biyu ba. Ga tsada aure, bala'ayyan tsada na aure, ga matansu da bala'in kishi, ga girman kai, musamman masu jin su Qurayshawa ne. Ka ga Balarabiya san baleliya shekara 40 ba miji. Wannan ba bala'i ba ne? Ba dole a samu barna ba? Duka wannan aikin Turawa ne da nuna musu. Yarinya tana shekara 12, 15 a yi mata aure, 17, ina bai tana karatu, sai ka rasa abin da take karantawa. Ko karatu mai take? Eh, idan an faɗa mu ce wai mun ce karatu ba kyau. Ko dai yana da kyau, bai kai wancan ɗin kyau ba. Inda ya an ga inda aka ƙari da na gaba ke gwada zurfin ruwa. Allah ya sauwake. To dai idan aka samu mutane suka lazumci musulunci, ya ja'alu tahkima nizamihi wa shari'atihi faridatan la budda minha, ko wato fi hissihim, wannan zai sanya dole shari'ar musulunci, wato da shari'ar musuluncin gaba ɗaya zai zama wato wata farilla ce da kowa zai riƙa ji a jikinsa. Ana ganewa? Idan dama ana bin dokokin musulunci a zamantakewa, dan shari'ar musulunci ta zo akwai wani tashin hankali? Dama kowa yana bi. Wanda yake gudun ai shari'ar musulunci ai mazinaci ne, ko ba haka ba? Ko mashayin giya ne, ko ba haka ba? Ko wanda yake yin abin da yake ga shari'a za ta haushi. Shin kuna fahimta jama'a? Da an ce ai shari'ar musulunci mutum ya tashi yana jan idanu, mala akwai wata a ƙasa. Amma mai imani ba a cewa abu dokokin Allah ya ce a'a. Amma duk mutumin da ya san cewa barnar da za a yi faɗa da ita suke da hotel-hotel da mashayar giya, a'a, to su fa matsala ce gare su, maɓarnata ne. Kuna ganewa jama'a? Abin da zai baka mamaki, wuraren lalacewa na iskanci da kuke gani a ƙasar nan, a garin nan, wani wurin fa na musulmi ne, sai ya kauce ba manaja arne, yana can yana kawo masa return. Musulmi ne fa, shi ya gina gurin, komi nashi ne, amma ba za ka gan shi a gurin ba. Wane, eh, na baka wannan wurin, duk wata kawai ka kawo man kasa, ko nawa za ka samu? Ka ce za ka shari'a musulunci, wannan za ka yi shari'a, ka je masallaci ka gurza shi tukuna ya ma san meye musulunci. Amma dai wannan ana ganewa. Idan muka ga wannan taron musulmin sai mu ɗauka wannan taron wadda da shi ake tafiya, ƙarshe kai kaɗai kake tafiyar ka. Ana ganewa ai. Dan kaga an yi wa'azin ƙasa, an yi wa'azin jiha, ana ta Allahu akbar, sai in ka yaudaru cewa duk kowa na tare da abin da kake faɗa dan an ce Allahu akbar, mala za ka yaudari kanka. Ana ganewa ai. Sai lokacin da ka ce a zo a yi aiki, a lokacin za ka gane waye kabbara gaskiya, waye kabbara yayi. An gane ai. Da akwai ta yayi, ya ga ana yayin kabbara shi ma yi, shikenan kabbara ce ta yayi, amma haƙiƙanin abin bai shiga jikinsa ba. Malam yake cewa gaba ta shida, fil waqti zatihi, a lokacin da aka tsare waɗannan abubuwa guda biyar, tajibu himayatu hadhihi al-harakati wa hiya sa'iratun fi khatawatiha. A lokacin da ƙungiyar take ƙoƙarin kaiwa inda za ta kai, to dole kuma a bata kariya, bi haythu idza tada alaiha wa ala ashabiha. Idan wani ya ta'addanci ga ƙungiyar ko wannan tafiya da wato da mabiyan tafiyar, yuraddul i'tida, za a maida mashi martani. Kun yadda da wannan? To shi Babban malami Ahmad Farid Doktor mai wannan littafi ya yi gyara akan wannan gaba. Idan da ka taba sai su ce a yi haƙuri. A yana ga akwai 'yan izala da aka kashe su a wurin wa'azi, ko malami mai wa'azi a bi shi gida a kashe, an san wanda suka kashe, amma a bi ta mutu ko? To wannan na wato abin da ake ce mashi wannan abin nan da Asadul Islam Azzanki, ɗaya daga cikin wanda suka, ɗaya daga cikin baffannin wa yake abin nan, subhanallah, wane ne, Salahuddin Al-Ayyubi. To ɗaya daga cikin baffanninsa wata rana yana musu faɗa, ya ce la tufsidul gayatal kabira bi sagira, kada ya zama muna da gaya babba ka je ƙaramar gaya ta sa ka ɓata mana babban manufanmu. Ai kaga manufar izala babba shine shiryatar da al'umma zuwa alkitabu was sunna. Ana ganewa? Shine asalin mai manufar. Idan suka tsaya ramuwan fada, to sai su tsaya ramuwan fada har lokacin su ya kare a nan, ba su yi aikin da yake gaban su ba. Amma in suka kau da kai, ai an ga inda suka kai. Yau waɗanda ake fada da izala, kowa gidan shi dai akwai izala. Eh, kila matar shi izala ce, ta san shi kaɗai ke haukansa, ba ta tare da shi. Ana ganewa ai. To shi wannan gaba da malam ya ce dole a samu kariya, ba wai yanzu misali muna nufin mu ƙyale malaman mu ai ta kashe su ba. Ana gane magana? A'a, amma dai kar a ce mun ɗau makami a matsayin mu na yan izala mun yi faɗa, wannan ba daidai ba ne. Idan wani ya yi mana ta'addanci sai mu gaya wa shugabanni, su sai su biyo hanyar da ta dace don a magance matsalar. To da wannan hikima da wannan dubara za a yi nasara. Mun fahimci magana jama'a? Amma idan aka ce duk abin da a taɓa mu mu taɓa, a taɓa mu mu taɓa, to abin da zai biyo baya shine yaƙi, ko dai tsakaninmu da wata ƙungiya ko tsakaninmu da gwamnati. To yanzu wannan faɗan zai tsaye da abin da muke so mu kai gare shi. Kun gane sosai? To mu je. Wannan gaba malam ya yi gyara a kai, amma ga gyaran can ƙasa. Malam ya ce wa hadhihi al-khatawatu nuwafiquhu alaiha rahimahullah. Allah ya ji kan Sayyid Qutb. Wayannan matakai da ya kawo duka mun yadda da shi akai. Wa hiya la taktalifu kathiran anil manhaj salafi, bata saba wa tsarin magabata ba, alladhi yahdifu ila tagayyiri aqaidin nas, wanda tsarin magabata shine ƙoƙarin canja aqidan mutane, wa tatahiri qulubahum, da tsarkake zukatan mutane, wa ta'abidihim lillahi azza wa jalla, da bautar da mutanen ga Allah. Wato in ka sarka mutum da Allah ya gane girman Allah, to ba ka da wahala akan shi. Ko ɗa ne ka sanya masa tsoron Allah, duk inda ya tafi to yana nan da tsoron Allahnsa. Amma in ka yake tsoro, malam, a kwanan gidanka ma sai ita asa. Kai yake tsoro to bai ganin ka sai ta asa. Ana ganewa jama'a? Mutum ya ɗoru akan tsoron Allah. Har yanzu wannan gaba fa ba a gane ta ba a ƙasar nan. Tsoron Allah nan fa yana da muhimmanci. Mace kai zuru-zuru ta yi dariya ta ce he ɗin na ya suke wani abu da nasu ya za ka suke yi. Ka gama zuru-zuru, ka gama duk wani zagin da za ka yi, ta ce maka ye wane ne, ta maka abubuwansu na mata, ta ma dariya, ba ta tsoronka. Amma in ka ɗora ta akan tsoron Allah, malam, ka huta wahala. Ce to a dai ji tsoron Allah. To idan kana da rabo sai ta risina yawa, amma in kai take tsoro da ka fita ta fita. Wa ta'bidihim lillahi azza wa jalla. Malam ya ce fal ma'arakatul ula, yaƙin farko da yake kan mu kafin kafa shari'ar musulunci, ma'an nafsi, yaƙi da zuciyarmu. Yaƙi da me? Da zuciyarmu. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. To kaga inda za ta yi aiki. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin. Allah baya gyara abin da ke tattare da mutane. Yanayi da kuke ciki mara kyau, Allah baya canja muku sai kun canja zukatanku. Ana ganewa? Abin da ba mu yarda da shi ba shine ka zo ka ce wannan aya yanzu ne za ka karanta ta a mulkin Buhari kuma baka karanta ta ba a mulkin Jonathan, to kaga ya nuna cewa akwai matsala cikin abin ɗinka. Kuna ganewa? Ko mulkin wata jam'iyya? A'a. Idan waɗancan sun yi zalunci an ce sun yi zalunci, waɗannan ma in suka yi zalunci mai sunansa? Idan waɗannan an ce kai jama'a inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, in muka gyara halin mu Abin da ya sa muka ga komai ya ƙi daidai yanzu dan mu gyara halinmu ba ne ko? To waɗancan ma abin da ya sa komai ya ƙi daidai dan mu gyara halinmu ba ne. Ko akwai bambanci? Littafin da wancan yake bi shi wannan ya gada, a babin da wancan ya tsaya ne wannan ya ci gaba. A wajen tsarin mulki, littafin da wancan yake karantawa shi wannan ya gada, kuma ba zai saba mashi ba fa. Shi yasa da an yi magana za a ce constitution, mai tsarin mulki ya ce. Wallahi in dai tsarin mulki ya ce eh, in Qur'ani za ka sauke wallahi bai canjawa, domin ya yi imani da tsarin mulkin nan 100%. Ko kuna fahimta jama'a? Don haka kullum abin da muke ga a lallaba dai a tafi ya zama namu ne yake mulkin, dan ya raga mana banna, amma ba mu sa ran ya mana wani abu dama mai yawa, sai dai ya raga mana mai barna har da Allah zai ba mu iko mu canja tsarin. Matukar ba tsarin muka canja ba, tsakani ga Allah ba abin da zai mu ma daina ba kan wahala. Domin me? Sa ran ƙoshi ke kawo me? Sa ran ci ko shi ke kawo me? Sa ran ci shi ke kawo yunwa. Tsarin nan na demokaradiyya ba zai taɓa ba musulmi abin da suke nema ba, amma a iya samun mulki kala biyu: musulmi wanda zai raga maka ɓanna da kafiri wanda shi bai takaita maka ɓanna. Allah ya ce la ya'lunakum khabala. Dan haka ba ran da musulmi zai zama ɗaya da kafiri, ba ranar. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kayfa tahkumun. Amma littafin shine, tsarin mulkin shine, inda wancan ya karatu shi ma wannan ne ya karatu. Wannan dai musulmi ne amma bai je islamiyya ba, wancan kuma kahiri ne bare ma ya je islamiyya. Duk dai abin zaka samu babu shi a zuciyarsu. Kai ka san wanda ya karatu a islamiyya ya san Allah da girmansa ya ce a daina sallar juma'a, ina ganin eh ai ba zai yiwu ba. Ai juma'a 10 ana zaune a gida, wanda a tarihin musulunci ma ni ko lokacin yaƙi ban taɓa jin haka ba. Magana ce ta bai yi islamiyya ba. Ko da mutum ya ce ya faro daga muktasar zuwa ahalari, to sai dai a wajen islamiyya. Kuna ganewa jama'a? Wanda ya islamiyya bai hana sallah, baya hana karatun islamiyya, domin majalisu zikir inda ake za mu ji wasu daga cikin dalilan da za mu bi mu samu nasara kuma. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.